Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Amin summa amin. A kun san mun ce muku duk inda muka ji wani amfani wanda zai amfanar da ku da mu baki ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu faɗakar da 'yan uwa ko mu sanar da 'yan uwa domin samun tsira a nan duniya da lahira. Mun sha magana shine ilimi amfanin shi a bayar. Menene amfanin ilimi ka ɓoye? Shikenan in ka mutu ka tafi da ilimi? Faɗa ma bayan Allah, ba Yahudanci ake ba, Islamikanci ake yi. In dai Islam kai mabiyin Muhammadiyya ne, so duk abin da Allah ya sanar da kai gaya ma al'umma shine ribar ka wallahi. Ɓoyewar ba kawai ba ne ba abin da zai ƙara maka. To wai shin ba a sanarwa, ba a faɗa, kai aka kai ka sani, ba a karantarwa, kai aka karantar da kai aka sani? Wannan shine amfanin ilimi. Kar ka mutu da abubuwa da yawa a kanka ba al'ummar annabi, wallahi baka san inda zaka dace ba. Maybe duk ayyukan da kake yi na ibada da na kaza kaza kaza, ƙila Allah bai karɓa ba. Ƙila wani abu da zaka gaya ma wani bawan Allah da ya yi shekaru da cuta ya samu waraka, wallahi ƙila a nan dacen yake. Yan uwa, ku fito da ilimi a gaya wa bayin Allah, bayin Allah suna buƙatar magani. Na yi karo da bayani na wani bawan Allah, dakta, wanda ya bayani akan abin da ya shafi a wani taimako da ake ma 'ya'ya mata waɗanda za su yi amfani da shi kafin su je gidan miji. Wannan abu akwai kama wanda suke da kama wanda muka taɓa bayarwa, amma ban taɓa bayar da wannan kuma ban taɓa ji ba, kuma tsakani da Allah ban taɓa karo da hadisin ba, amma na yi karo da shi na manta. Dr. Isa Yalwa, Allah shi ƙara masa lafiya, a bakin shi na ji wannan hadisin, ya rawaito shi, ya karanta shi. Dr. Isa Yalwa Bauchi, a wajen shi na ji wannan hadisin. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da na kusa tarewa a kai ne gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san lokacin da aka yi aurenta tana da ƙananan shekaru. To lokacin da za ta tare ba ta da ɗan jiki, ba ta da ƙiba, kuma ba ta da wato kamar yadda kuke kira mu, malam me za mu sha mu ɗan yi ɓulɓul, me za mu sha mu ɗan jikin mu ya ɓulɓul haka, mu yi kyau, mu yi haske. Musamman iyaye suna yawan kira na, me za mu yi ma 'ya'yanmu wanda jikinsu zai yi ɓulɓul, su yi haske, jikinsu ya gyaru, ma'ana za a kai amarya ɗakin miji. Sai da Aisha ta ce ana haɗa abubuwa guda biyu ana bata tana amfani da su, kuma cikin yarda Allah kafin a kai ta ɗaki sai da ta yi ɓulɓul kuma ta yi haske kuma ta yi kyau. Saboda haka ya ku iyaye, sai a saurara da kyau, a ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu a riƙa ba 'yan matan da za a yi ma aure suna amfani da shi. Aure bai rage saura wata 2 ba sai a fara amfani da shi, sai a ga abin da Allah zai yi. Har ku 'yan matan da kuke jin mu, wadda ta san za ta yi aure, kai ba budurwa ba ko bazawara ce wadda za ta yi aure, tana son jikinta ya gyaru, ta yi ɓulɓul, ta yi haske, a to ta yi amfani da waɗannan ɗanyayyukan abubuwa guda biyu. Abubuwan ga su nan masu sauƙi kuma ko ina ana samun su. Nana Aisha ta ce akan haɗa mana kokomba da ɗanyen dabino mu riƙa ci. Kokomba Da ɗanyen dabino, sai mu ci shi da safe bayan an ci abinci. Inda hali ana iya cin shi da yamma. Wannan kuma wata fikira ce ta masu ba da magani da sanin halittar ɗan adam mu muka ƙaro wannan, amma asalin magana shine kawai ana cin cucumber da ɗanyen dabino. To amma yanayin tafiyarwar jikin ɗan adam da kuma halittar ɗan adam da kuma yanayin narkewar abinci a jikin ɗan adam shine muka ga inda hali a yi sau biyu. Da safe idan an yi breakfast, a ɗauki cucumber a yayyanka ta, a ɗauka kaɗan, ba wai da yawa ba. Misali, in aka sa guda ɗayan nan, to sai a raba ta uku, kashi ɗaya da ɗanyen dabino guda biyu ya isa. Da daddare a ɗauki kashi ɗaya da ɗanyen dabino guda biyu a ci. Insha Allahu rabbi za ki ga abin da zai faru. Iyaye, idan an ji a gaya ma 'ya'ya ko kuma a siya a ba su. Wannan tabbataccen bayani ne daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan za a gwada. In an gwada an yi, a sanar ma da al'umma duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.